Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba ƙaramin wahala suka yi ba kafin su tsaida jinin, don har idanunta sun fara ƙaƙƙafewa. Ya tsira mata idanu yana kallon fuskarta da idanunta ke rufe, tana saukar da numfashi a hankali. Kiran sallar asuba na farko ya sa shi ya miƙe, sai kuma ya kalli jikinsa. Ba tare da ya shirya ba dariya ta kama shi ganin duk wannan diramar da ake, kayan bacci ne a jikinsa. Wayarsa ya ɗauka yana kiran mutane yana gaya musu, don a ranar har wanda bai kamata ya gaya wa Juwairiya ta haihu ba sai da ya gaya musu. Saboda in dai zai ga namba a wayarsa sai ya kira ya faɗa musu. AK ya fara isowa cikin asibitin, kafin ya shigo sai ga motar su Daddy. Kowa yana rige-rigen shiga don ko gaisawa ba su yi da junansu ba. Wallahi ta haihu, ka gan su nan. Ni ma na zama baba. Allah Daddy za su rinƙa kirana suna gudu, ina gudu suna bi na. Kuma fa kama da ni suke yi har da tabon fuskata. Ya ce da AK da ya sawo kai cikin ɗakin yana nuna masa yaran da suke cikin shawul. Duk da ba su taho da kaya ba, amma tsarin asibitin ne, komai na buƙata akwai. Ikon Allah, ka ga sabon shigan yara biyu. Yara biyu lokaci ɗaya, gaskiya Juwairiya ta iya haihuwa, amma na kasa gane tsakanin kai da ita wanda ya yi naƙudar. Duba ka ga yadda jikinka ya ɓaci da jini. Ya faɗa yana dariya bayan ya karɓi yaran yana ta yi wa amininsa murna. AM ya ji kunya sosai saboda iyayensa da suka shigo, shafa kansa ya yi ya ce, bari kawai 'yar albarka. 'Yar albarka ta ci baƙar wahala, amma duk da haka bayan shekara za ta rinƙa kawo mini kyawawan yara irin waɗannan. Momi kuwa rungume yaran ta yi ta saka kuka sosai. Ikon Allah, ashe akwai ranar da zan ga yaranka, Abdul. Sam baka kyauta mini ba da ka ɓoye mini wannan lamari. Don kawai ka burge wata mace can wacce ta cuci kanta da kanta. Wai kai ɗan soyayya, haka kawai ka hana ni ganin sanyin idanuwana, jikokina. Momi ta ce tana goge hawaye. Sha kuruminki, Momi. Duk da cewa ana shan wahala, amma duk shekara za ta rinƙa kawo miki irin waɗannan. Sai ya haɗa hannunsa ya kama mahaifiyarsa ya rungume yana hawaye. Momi, tabbas na ƙara girmama lamarin uwa a raina. Ashe haka mata suke shan wuya kafin su haihu? Mutuwa ce kawai ba ta yi ba. Momi, zan miki biyayya har ƙarshen rayuwata, ko da wuta kika tura ni zan shiga. Kama hannunsa ta yi ta haɗa, kana yi mini biyayya, Allah ya yi maka albarka ya shirya maka zuri'a. Sai kawai ya saki ‘yar ƙara yana dukan AK ya ce, yes, ni ma na kai lokacin da za a yi ma yarana addu'a. Ya AM, ina Anty Juwai ɗin? Hamdiyya ta tambaye shi don burinta ta ganta. Kul, kar ki ƙara ce mata anty. Ai daga yau ta girma, maman 'yan biyu za ki ce, saboda kin rage mata matsayi. Dariya suka kwashe da shi. Bayyana irin farin cikin da suka shiga abu ne mai wuya, musamman AM da yake ji a ransa dole sai ya yi sadaka, don bai taɓa tunanin haihuwa ta farko za ta haifa mishi zuƙa-zuƙan yara har guda biyu ba, kuma duka maza. Gida ya dawo don ya yi wanka sannan ya yi wa Zainab albishir, saboda ya bar ta cikin jimamin halin da ake ciki. A lokacin gari ya waye, ko da ya dawo tana ɗakinta, ga mamakinsa sai ya ga tana bacci, don haka bai tashe ta ba ya wuce bayi ya yi wanka. Sannan ya saka turaren da yake so don ya san daga yau ba za ta ƙara yi masa ƙorafi ba. Wani irin gayu ya cikin murna da annashuwa, bai taɓa tunanin yana son ta haka ba. Da ya duba halinta da haƙuri ga kula da ibada, sai ya ga tabbas ya kamata a so ta, uwa uba kuma girkin da take mishi. Ya auna tsakanin son Zainab da ita wa ya fi so, sai dai shi kansa ya rasa ganewa, domin har yanzu yana son Zainab saboda soyayyarta daga Allah ne. Bayan nan ga tausayinta da ya cika mishi rai. Ya san cewa za su kai ruwa rana in ya gaya mata abin da ke zuciyarsa. Amma ya zai yi, ita zuciya ba ta da ƙashi. Shi kansa ba yin kansa ba ne, Allah ne ya saka mishi son ta a cikin zuciyarsa. Domin zuciya an halicce ta ne da son mai kyautata mata. Ya sauko zuwa falo, har ya ɗauki makullin mota zai fita, sai kuma ya tuna bai yi magana da Zainab ba. Da sauri ya juya zai haye saman, a ransa yana ma kansa faɗa, dole ya yi adalci a tsakaninsu.
Matuƙar kunya ta kama shi ganinta a saman bene tsaye da kayan bacci tana kallon sa. Sosai ya ji kunya don fa har ya murɗe ƙofa zai fita ba tare da ya yi mata magana ba. Inna lillahi. Tabbas zuciyata ta gaya mini yau AM ya yi sabon abu wanda ya saka har ya manta da ni Zainab, wacce yake iƙirarin ba zai taɓa rayuwa babu ita ba. Ta faɗa yayin da idanunta suka kawo ruwa, don ko bai gaya mata ba, farin cikin da ke ɗauke a fuskarsa ya bayyana hakan. Dawowa ya yi da sauri ya hayo inda take. Tabbas ta haihu Zainab. Na ci ƙwallo, Juwairiya ta haifa mini yara kyawawa har guda biyu. Wayyo Allahna! Ta faɗa tare da zubewa ƙasa ta dafe kanta tana jin wani irin tashin hankali. Kama ta ya yi ya rungume ta, ta kalle shi da hawaye a fuskarta. Na shiga uku, da gaske yau ka samu abin da za ka raba mana soyayya da su, kuma ba yarana ba? Ta ce cikin kuka, haba Zainab, ke da za ki yi murna Allah ya albarkace mu da yara har biyu. Bai kamata ki nuna tashin hankali a rana irin ta yau ba. Na gaya miki babu abin da zai saka na raba son da nake miki. Har yanzu son ki na nan a cikin zuciyata. Tura shi ta yi ta miƙe ta ce, ka bar ni na yi kuka domin ya zama dole a rayuwata. Haihuwa fa kai da wata mace. Yau ko mutuwa kai Allah ya cika maka burinka, ka samu magaji. Ni fa AM ba zan taɓa haihuwa ba duk da tarin dukiyar da na mallaka. Ka ga ya zama dole in yi kuka ko abin da ya fi kuka. Kawai sai ta rushe da kuka ta kama ƙarfen benen ta riƙe bayan ta miƙe tsaye. Haba Zainab, yarana ai naki ne na har abada. Bai kamata ki ce haka ba. Kuma na yi miki alƙawarin ba zan taɓa nuna miki wani abu a kan yaran ba. Sannan zan kasance da ke har ƙarshen rayuwata in har ina numfashi a duniya. Tun Zainab na kuka yana rarrashinta har ya gaji ya miƙe ya ce, bari na kai kaya ana ta jira na. Ya fice daga gidan. Ƙaramin hauka ta yi duk da ta san AM zai cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata, amma ta ji kishinta matuƙar gaske. Kamar ta je ta kashe ta. Amma babu yanda za ta yi saboda ta san cewa ta yi sakaci sosai. Aƙalla sai da ta yi sati ɗaya a asibitin sannan ta warware ta samu lafiya sosai. Yara sun ci sunan kakanninsu, wato Daddy da Abbu. Wayyo Allah, zo ka ga murna gurin takwaran Hassan. Wani irin gata ya nuna musu na ban mamaki. Momi ta ce a kai Juwairiya gidanta har ta gama wanka. Daga nan sai a yi taron suna da shagalin bikinta da ba su san da auren ba. Amma AM ya nuna ina sam hakan ba zai yiwu ba domin ba zai iya kwana ba tare da yaransa ba. Sai dai in za ta ba shi gurin kwana to ya yarda. Daga ƙarshe Momi aka ce ta je ta kula da ita, ƙila ya manta yana da wata matar. Ƙila ya manta yana da wata matar da zai tare a gidan, saboda ta lura yadda yake zumuɗin yaran babu abin da ba zai iya ba. AM da ya ɗaukar wa kansa alƙawarin in har mai asibitin ya dawo sai ya yi masa nasiha a kan ya kula da asibitinsa, don ranar gobe ƙiyama sai Allah ya tambaye shi a kan yadda yake sakaci da rayuwar al'umma. Sai dai ya kama bakinsa ya tsuke saboda ganinsa da ya yi zai iya cewa tun da yake bai taɓa ganin mutum mai ɗagawa da girman kai irinsa ba. Duk da cewa shi ma ya san yana da nasa, amma Dr. Garkuwa ya dame shi ya shanye. Yana kallon mutum kamar kashi, wanda sam AM bai fahimci haka halittar idanunsa take ba. Shi yau abin da ya ƙara ba shi haushi da shi zuwa da gajeren wando da yake yi asibitin, wanda ya fahimci ɗabi'arsa ne saboda ya ji 'yan asibitin suna gulmarsa ko waje zai fita da gajeren wando yake fita, kamar zai tsallake wuta. Sai dai kuma matashi ne mai kyau da kuɗi da aji, ɗan ƙwallo wanda sunansa ya zagaye nahiyar duniya. Sau ɗaya Zainab ta danne zuciyarta ta je asibitin, sai dai ta sha kuka. Ta yi alƙawarin ba za ta ƙara zuwa ba saboda abubuwan da ta gani. Yanda suke ji da ita don Hajiya Binta take mata wanka. Momi kuwa kullum tana asibitin. Ta sha kuka ta bari a sallamo ta su yi ta ta ƙare da AM ya karɓi yaran, ita za ta shayar da su, ya sallami Juwairiya don zuciyarta za ta buga. Wataƙila kuma ta amshi tayin da Momi take mata saboda ba za ta iya barinsa da ita ba na har abada. Duk da ta san ko yau ta bar gidan ta fita na har abada, ganin yadda danginsa suke nan nan da ita kamar za su lashe ta don so. Wani irin so yake nuna musu na fitar hankali, don a yadda yake ji da su ko kansa baya ƙauna haka. Hajiya Binta ta hana shi sakewa da Juwairiya saboda tun da ta haihu ta canza mishi, babu tsiwa. Sai shiru-shiru, sai kuma hawaye da take yawan zubarwa in har ya yi mata magana.
Wanda hankalinsa yana tashi matuƙar gaske. Ya yi mata tambayar duniya ba za ta amsa mishi ba, gabaki ɗaya ta canza mishi kamar wata kurma, wanda hakan yake ɗaga hankalinsa matuƙa. Zainab ta raina kanta ta muzanta tun tana mamakin halin da yake mata har ta daina tana kallon sa kawai don ta fahimci shi bai ɗauke shi wani abu ba. Ko kwance suke haka zai ɗauki hotonsu ya yi ta kallo yana dariya kamar mahaukaci. In har tana son ya mata magana to ta ce ai Hassan ya buɗe ido ko ya yi kaza, sai ya saki baki ya yi ta zuba yana hira. Gabaki ɗaya bai da lokacinta sai na yaransa. Duk da cewa Hajiya Binta tana mishi faɗa amma bai san lokacin da yake aikata hakan ba. Shi dai ya san yana musu son mutuwa. Kwance suke Zainab tana gefensa da kofi a hannunta tana shan tea domin ya ɗumama mata jiki kasancewar lokacin sanyi ne. AM da waya a hannunsa yana ta kallon bidiyo na yaransa da ya yi musu yau kwanansu 18. Dariya yake sosai yana kallon Hussein da yake buɗe ido sai ya rufe. Da sauri ya kuma ƙara buɗewa. Zainab ta miƙe cikin fushi ta fizge wayar da take hannunsa ta kwaɗa ta da ƙasa ta tarwatse. Hannu ya ɗaga da sauri zai mare ta, ko me ya tuna ya fasa ya dunƙule hannunsa ya saki. Ashe ba ki da mutunci? Kishi kike da yarana Zainab? Kawai sai ta fashe da kuka ta ce na gaji AM, zuciyata gab take da ta buga. Ka san yadda nake son ka kuwa? Ka daina kula ni, ba ka da lokacina, kullum sai na yaranka. Ba dole na yi kishinsu ba? Ka sani ko da yaran nan sun dawo gurina ka ce haka za ka rinƙa yi musu, wallahi ba zan lamunta ba. Ya ishe ki, kar ki kawo mini maganar banza. Idan yaranki ne za ki furta hakan? In har kika ce za ki yi kishi da yaran da na haifa to kin saka ma kanki wahala. Don ina son yarana fiye da komai. Shekaru nawa na ɗauka ba tare da na samu magaji ba. Ya katse ta da faɗin haka. Zan yi kishi da su har ƙarshen rayuwata in har haka za ka rinƙa yi musu. Sannan Juwairiya ta haihu, don haka ka cika mini alƙawarin da ka ɗauka. Kallon ta ya yi sheƙeƙe ya ce sai ta gama wanka zan tara ku na yanke duk abin da na zartar. Ya faɗa a ɗaure ya ɗauki wayarsa ya koma ya kwanta. Ai ko wallahi ka ɗauko ma kanka tashin hankali. Matuƙar ka ce ba za ka rabu da ita ba, domin ba zan zauna ku kashe ni a gidan nan ba. Son da nake maka ba zai bar ni na iya barin na bar mata kai ba. Bari na gaya maka ka ji, ina son ka. In har ka ce za ka haɗa ni da wata zan ɗauki mataki sosai kuma na bi duk yanda zan yi na raba ku. Ban damu da girman zunubin da zan ɗauka ba domin zuciyata ba za ta iya bar ma wata mace kai ba. Don haka kashedi nake maka da kakkausar murya. Ta fice daga ɗakin da gudu tana kuka. Da gudu ta fice daga cikin ɗakin zuwa ɗakinta. Ƙofa ta rufe da sauri tare da murɗe ɗan maƙulli don kar ya biyo ta. AM da ke tsaye yana dukan ƙofa a kan ta buɗe masa. Da ya gaji ya koma ya kwanta yana baƙin cikin asarar wayarsa da ta yi masa. AM ya canza gabaki ɗaya, na kasa gane inda ya dosa. Yana son ya gaya mini zai zauna da ita har ƙarshen rayuwarsa? Ina, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Shi kansa ya sani ba zan zauna da kishiya ba. Wayar Momi ta shiga kira, sai dai har ta gaji da kira ba ta ɗauka ba don ta yi fushi da ita sosai. Tunda ta ƙi bin umarninta, duk da ta san dole ta neme ta. Ganin ba ta ɗaga wayar ba sai ta hau online ta rubuta mata saƙo a WhatsApp. Bayan ta tura mata saƙon tana ƙoƙarin sauka sai lambar Hajiya Turai, matar da suka haɗu a chat, ta yi mata sallama. Zainab da ke cikin tashin hankali ba ta san lokacin da ta ɗura mata ashar ba akan ta fita daga rayuwarta. Hajiya Turai ba ta yi fushi ba sai ma sticker na dariya da ta aiko mata da shi, zuwa can kuma ta turo mata saƙo kamar haka. Haba Hajiya Zee, likita bokan Turai. Bai kamata mace kamar ki ba tana irin wannan zagin duba ga yadda muke matsayin aminai. Duk da na ga kamar kina cikin damuwa. Zainab da take share hawaye sai ta ji sanyi a ranta domin tana son ta yi hira da wanda zai ba ta shawara. Amma ba za ta iya tarar ƙawayenta ta gaya musu ba, don abin kunya ne a gare ta. Ina cikin damuwa sosai, mijina wanda nake so kamar raina ya juya mini baya saboda wata 'yar iska talaka ta haifa mishi yara, gabaki ɗaya hankalinsa babu shi gare ni. Ta tura ma Hajiya Turai. Zuwa can sai ga saƙo ya shigo kamar haka: kai amma kin bani mamaki ƙwarai. Duk wayewarki har wata mace za ta ƙwace miki miji? Duk da haka zan taimaka miki sai ta bar miki gidan ba tare da kin yi shirka ba.
Jin abin da ta ce, Zainab ta kwashe duk labarinta ta ba ta, har ta ƙara mata da cewa in har kika yi mini ƙoƙari ta fita gidan, wallahi na yi miki alƙawarin mallaka miki abin da baki taɓa tunanin samu ba. Zainab ta ji wani irin sanyi yana shigarta, da sauri ta ce, ni dama boka ne kawai ba na son bi, amma tunda akwai mafita ki sanar da ni don Allah. Burina ta bar gidan nan ta ƙyale ni da mijina, na san yanzu hankalin shi zai kwanta tunda ya sami yaran da yake so. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.